رب العالمين، تبارك الرحمن الرحيم وموئلا، ثم الصلاة والسلام تترى على محمد الحادي أشرف الملأ وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا. وبالله حولي واعتصامي وقوتي وما لي إلا ستره متجللا. يا من يجيب المضطر إذا دعاه في الظلم، يا كاشف الضر مع البلوى والسقم، إن كان أهل التقى فازوا بما علموا، فمن يصون عن العاصين من كرم. يا من يجيب العبد قبل سؤاله ويجود للعاصين بالغفران، وإذا أتاه الطالبون لعفوه ستر القبيح وجاد بالإحسان. فلك الحمد إذا رضيت وحتى رضيت، وفقنا بما تحبه وترضى، لأن رضاك خير من الدنيا وما فيها. السلام عليكم ورحمة الله. Yau 7 ga watan Julai, ko June, 2023, daidai da 18 ga watan Zulƙada 1444 Hijiriya. Yau kuma rana ce ta Laraba, insha Allah. Hakika an yi bayani cewa wannan zama da za a yi na fahimtar da juna shine na 149. To kaga wannan ya nuna an sha wa'azi kenan, ba kaɗan ba. Tunda ai, dama shi yasa Allah ya ba mu kunnuwa, saboda ai kunne ya fi ido muhimmanci, hannu ya fi ƙafa muhimmanci. Duk ganinka in kana kallon gaba baka isa ka gaba ba, in ka kalli dama baka isa ka hagu ba. To jifa ko ta sama mutum ya magana zaka ji, in yayi ta ƙasa zaka ji, in yayi ta dama zaka ji, in yayi ta hagu zaka ji. Wannan Allah yana nuna mana cewa ji yafi mene, yafi gani muhimmanci. Yaro tun yana ciki ake sa mishi ji, amma gani ko da ya fito sai ya yi sati ɗaya ko biyu sannan yaro ya fara gani. Kaga duk wani ya nuna mana mene, ji ya fi gani muhimmanci. Sannan kuma ai da ji ne za ka ji wa'azi, ka ji saƙon annabawa, ka bi. Ko kuwa mun sha ganin malamai da yawa wanda ba su taɓa ganin haske ba a duniya, amma kuma har yanzu sun yi lamba ba a sami irinsu ba. Muna da irin su Abdulhamid Kishk, muna da su irin su Bin Baz, ga sunan da yawa. Amma ban taɓa ganin kurma ko bebe an ce shi babban malami ba ne, ko kuwa? Saboda haka muna godiya ga Allah akan wannan jin da ya bamu. Mun sha wa'azi, mun sha wa'azi har 148. To roƙonmu, nas'alullah an yanfa'ana bima 'allamana. A gani? Wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Wannan shine. To, ni dai ban taɓa wa'azi a zaune ba, amma kuma yau an ce sai dai in yi a zaune. Shi yasa na ce Malam Bello a kawo min allo, saboda akwai wasu rubuce za a yi kuma ina so a haddace kafin in tashi. Musamman samari. To aini an yadda in tashin ne koko sai dai in zauna?
Ga ciyaman na zama.
Saboda, to bari dai mu yi shimfiɗa tukuna. Tunda dama shimfiɗa ai sai dai ka zauna ko ka kwanta, ba a tashi. To in mun gama shimfiɗa insha Allah sai mu duba mu gani tashin za a yi ne ko yaya.
Amma dai gaskiya ni ban taɓa, in dai ba karatu ba ne haka na littafi, a ce dai nasiha ko wa'azi a zaune, a. To, wato, malamai na cewa wa bil addadi tabdu lakal umuru. Kullun sanin kishiya shi ke sa abubuwa su bayyana gare ka. Duk wani wanda zai zo maka wa'azi kan gaskiya, in bai gaya maka ƙarya ba, ba za ka fahimci wa'azin ba. Duk wanda ya wa'azi kan mutunci, in bai gaya maka cin mutunci ba, ba za ka fahimci ma'anar mutunci ba. Saboda kullum wa bid adadi tabdilakal umur. Akwai zamanin Abasiya, an yi wani bawan Allah ana ce mishi Firas, Abu Firas ibn Hamdun. Abu Firas ibn Hamdun yakan ce, arabtu sharra la lisharri lakin lituwaqihi man lam ya'rif al-khayra min ash-shayri yaqa'u fihi. Wato, ni kullum nukan tambayi sharri ne, a taƙaice kenan, ba dan in yi sharri ba, a'a dan kar in faɗa cikin sharri. Duk wanda bai san alheri ba daga sharri, to ƙarshensa sai ya faɗa sharri. To har shi ya sa Huzaifatul Yamani, babba daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, dan shi wancan Abu Firas ɗin, wayannan baitocin da ya shirya, ai yayi amfani da wancan hadisin ne na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya rawaito a cikin Bukhari da Muslim. Wato shi Huzaifatul Yamani ya ce, kana nasu yas'aluna an-nabiyya 'anil shar wa kuntu afwan kana nasu yas'aluna an-nabiyya 'anil khair wa kuntu as'aluhu 'anil shar. Fa qultu ya Rasulullah, جاءنا الله بهذا الخير بعد أن كنا في الجاهلية وشر، وهل بعد هذا الخير شر؟ قال نعم. وهل بعد ذاك الشر خير؟ قال نعم. وبعده دخان إلى. Wato abin da shi Huzaifa Yamani ke faɗi, duk sahabbai sukan tambaye manzo game da hairi, kowa alheri, amma ni kullum ina tambayan shi game da sharri. Shi na ce gashi shi Huzaifa Yamani ke faɗi, gashi Allah ya zo mana da alheri bayan mun kasance cikin jahiliya da sharri. Shin za a samu wani sharri bayan wannan alheri? Sai manzo ya ce za a samu mana. To idan aka samu alherin, za a samu wani sharri, za a sami aka samu sharri, za a samu wani alheri bayansa? Manzo ya ce za a samu mana. Sai dai akwai ɗan duhu-duhu. Ba za mu shiga cikin wannan hadisin ba don kar mu kauce daga maudu'in. Mahal shahid shine babin da muka ɗauka wa ƙalar rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, aya ta 30 cikin suratul Furqan. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Wannan bayanin da na yi a baya shi yasa muka ɗauki wannan ayan muka kuma ciro topic ɗinmu, wato batunmu daga cikin ayan. To kamar yadda ‘yan boko suke cewa wannan shine background. Yanzu bayanin da na yi background ne, kamar za ka yi rubutu ne ka rubuta background. Wato, hajrul Qur'an shine topic ɗinmu, ƙaurace ma Qur'ani, ko illan ƙaurace ma Qur'ani, ko illan barin Qur'ani, ko illan share Qur'ani. To ina da ganin yana da kyau Me abin da ‘yan boko suke ce musu definition of terms? Nazala Jibrilu bil Qur'ani fa asbaha Jibrilu afdal al mala'ika. Nazala al Qur'anu ala Muhammadin fasara Muhammadu sayyid al khalqi. جاء القرآن في شهر رمضان فصار رمضان خير الشهور. نزل القرآن في ليلة القدر فصارت الليلة خيرا من 1000 شهر. فيا أيها الإخوة، فما ظنكم ولما لو نزلت القرآن في قلوبنا؟ اللهم أنزله في قلوبنا. Mala'ika Jibril ya sauko da Ƙur'ani. Dalilin saukowan shi da Ƙur'ani ya kasance duk mala'iku ba irin Jibrilu. An saukar da Ƙur'ani nan ga wane ne? Ga Muhammadu. Dalilin saukar mishi da Ƙur'ani ya zama shugaban halitta gaba ɗaya. Ƙur'ani nan ya zo a wani wata ne? Ramadan. Dalilin zuwan Ƙur'ani a watan Ramadan ya kasance Ramadan ita ce shugabannin duk sauran watannin da muke da su. Inna iddata shuhuri inda Allah yasna ashara shahar ɗin. An saukar da Qur'ani a cikin Lailatul Qadr. Dalilin saukar da Qur'ani cikin Lailatul Qadri aka wayi gari Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Dare Lailatul Qadri ta fi shekaru 1000. Da albarkan Qur'ani. Huwa azimun nazala min indi azim wa hamalahu malakun azim ila rajulin azim fi baladin azim ila khairu ummatin ukhrijat lin-nas la nihayata li uzmatihi ila an yaritha Allahu al-arda wa man 'alayha. Shi mai girma ne, me mai girman? Qur'ani. Nazala min indi azimin, ya sauko daga wurin mai girma, waye mai girma? Allah. Ila wa hamalahu malakun azim, mala'ika mai girma ya ɗauki Qur'anin nan, waye wannan? Jibril. Ila rasulin azim, waye wannan manzon mai girma? Muhammadu. Fi baladin azim, a gari mai girma, Makka da Madina. Zuwa gawa khairu ummatin ukhrijat lin nas, al'umman da ba taɓa samun ta ba a cikin jama'a, khairu ummati. To shine muke cewa wannan Qur'anin me kake tsammani da an saukar da shi a cikin zukatan mu al'umman yanzu? Kaga dai an saukar da shi ga Muhammadu, mun ga abin da Muhammadu ya zama. An saukar da shi ga Jibril, mun ga yadda ya zama. An saukar da shi Ramadan, mun ga yadda Ramadan ta zama. An saukar da shi a Lailatul Qadr, mun ga yadda ta zama. To fa ma zannukum da an saukar da shi cikin zukatanmu ne fa ya zamu zama? Allahumma anzilu fi qulubina. Allah ka saukar mana da Qur'ani nan a cikin zukatanmu. Qur'anuhu shahidal jami'u bi annahu lam yahki husnal qawli ajma husnahu faqal fununi falam tushabi fannahu wal kutubu turran hadithan wa qadima. Hadha kalamullahi jalla jalaluhu ma'dumatan ashbahuhu amsaluhu khairul kalami wala tu'addu kamaluhu wa bihi habibullahi kana kalima. Qur'ani kenan. Ba ma sai na fassara wannan ba. Mahallu shahid kalman Allah ne. To ina jin mun yi ma Qur'ani adalci yanzu, mun yi defining menene Qur'ani. Tabarakallazi nazzala alqur'ana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Saboda ya kasance mai gargaɗi ga alamina. Me alamina? Kullu ma suwa dayyan. Kullum muna cewa alhamdulillah rabbil alamin. To me alamina ɗin nan? Duk abin da ba Allah ba alamina ne. Qur'ani na mutane ne, na aljannu ne, na mala'iku ne, na dabbobi ne, na ko menene. To wannan kenan. To sai hijira, dan kamar yadda na ce, maudu'in shine hajrul Qur'an. Ƙarƙashin wancan ayan da ake cewa wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi takhadhu hadha al-qur'ana mahjura. To me hijira? Abokance ko kuma mu ce malaman international relations sun gaya mana cewa wato akwai bambanci tsakanin emigration da immigration da migration da fugitive Da asylum seeker, da waye ɗayan? Sai citizenship ko? Akwai kuma refugee. Wato, da yanzu zan tashi in ce, ko Bakano ya ce yanzu shi zai koma Port Harcourt, ya kwashe iyalan shi ya koma Port Harcourt. Kaga dai Kano Najeriya ne, Port Harcourt Najeriya ne. To abin da ya yi shi ake ce mishi migration. Ko kuma ɗan Abuja ya ce zai koma Zamfara. Sorry, na san yawancin Zamfarawa ne, amma an ce Zamfara ta fi kowane jihar talauci a Najeriya. Daidai ne ko ba daidai ba ne? To, ɗan Abuja ya ce zai koma Zamfara. To, kaga migration. Wato, migration kana yi cikin ƙasanka ne. Ko ina ka je, in dai cikin ƙasanka ne ka yi migration. Emigration kuma, ko mu ce, kaman ka tashi daga Najeriya, ka ce kai Sudan za ka, inda ake faɗan nan yanzu. Kaga dai in ka tashi daga nan, sai ka je Kaduna, sai ka keta Katsina, sai ka shiga Nijar, sai ka shiga Chadi, sannan ka je Sudan. To yayin da kake Abuja, kake Kaduna, kake Katsina, kake Nijar, kake Chadi, kai emigrant ne, emigration kenan. To amma yayin da ka kai Sudan, destination ɗinka kenan, to ka zama immigrant da I kenan, ka zama immigrant, immigration kenan. Wannan in komi na zaune lafiya ne. To amma idan ka gudu ne, kamar yadda da yawa sahabbai, ko kuma ce kamar yadda Nnamdi Kanu, kaga guduwa yi, kaga wannan fugitive ne. Ko dai ka gudu saboda wata azaba da kake tsoron a yi maka, ko kuma kana tsoron kamu, ka yi laifi. To kaga shi Nnamdi Kanu da ya koma Israel, da yake bai sami, me ake ce mishi ba, asylum ba, da aka je aka kamo shi sai ba wanda ya magana. Ko kuwa, fugitive kenan. To amma yayin da ka kai fugitive, duk inda ka kai fugitive a ƙasa, abin da kake buƙata shine ka zama asylum seeker, wato a baka asylum. Yayin da aka baka asylum kuma lokacin ka zama mai kenan? Refugee, ɗan gudun hijira. To yayin nan kuma kila nan gaba sai ka yi ƙoƙari ka samu citizenship, a ce ka zama ɗan ƙasa. Ina tabbatar muku cewa da yana da citizenship, kai da yana da ma da asylum, ba za su yi da aka mushi ba. Wannan muna defining term ne. A turance, kaga yadda aka rarraba hijira, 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 hijira. A Hausance, mu dai mun san hijira ko dai ƙauracewa ne ko kuma hijira. Ban sani ba ko akwai wata kalma daban da wannan. A ce ya yi ƙaura, ya bar garinsu, ko ya yi hijira. Ban sani ba ko akwai wata kalma, in akwai kuma sai a taimaka mana. To wannan kenan. A larabce, to a larabce ma ai gashi nan muna ji da yawa. Wato, wahjurhum hajran jamila. Ba aya ba ce? Ka yi musu hijira, hijira mai kyau. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Akwai ma hadisin wato, wane ne? Abu Ayyub al-Ansari yake cewa wato, la yahillu lil muslim an yahjura akhahu fawqa thalathi layali. Fayaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha. Wa khairuhuma alladhi yabda'u bis salam. Bai halatta ga musulmi guda biyu su ƙaurace ma junansu, su ƙi ma junayensu magana fiye da kwana uku, ko sun yi sallah ba a karɓa. Wannan ya haɗu da wannan ya kauce, wannan ya kauce, wannan ya ba wannan baya. Manzo ya ce wanda ya fi cikinsu shi ne wanda ya fara sallama. To a ce kaga hijira ba kwashe kanka ka je Zamfara ba ne kawai a musulunci. A'a, akwai hijira kuma na ma'anawi.
Ma'ana hijira a musulunci ya kasu kashi biyu. Akwai hissiyun, akwai ma'anawi. Akwai hijira wanda kowa ya sani, shine wato in kana maka ce mai sensual. Akwai kuma ma'anawi, in ka kana ka ce mishi moral. Sensual da moral, hissiyu da ma'anawi. To ya za mu yi rarrabe su? Akwai wani hadisi, in ban zan inda ba zan manta ba, na Abdullahi dan Amr, yake cewa wato almuhajiru man hajara ma nahalla. Mai hijira shine wanda ya ma abin da Allah ya hana hijira. To kaga wannan hijira ai ba na jiki ba ne. Yayi ma abin da Allah ya hana hijira, shi ma wannan ana ce mishi hijira. Saboda haka a taƙaice a musulunci akwai hijira guda biyu. Akwai alhisiyu, akwai alma'anawi, akwai sensual, akwai moral. To duka kuma waɗannan wai muna son mu yi magana a kansu yau, duk da yake malam ya ce mun awa ɗaya ne, ban san ko minti nawa ne ce yanzu ba, dan ban fara ba fa. Wato, ayan da za mu karanta, wa ƙalar Rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzo ya ce, ya Allah, mutane na sun ƙaurace mu wannan Qur'ani, yana kai ƙaran musulmi zuwa ga Allah. Malaman tafsiri suna cewa, laisa laka an tufassira alqur'ana fa inna lahu rabban yufassiruhu. Ba wanda ya ce ka fassara Qur'ani, saboda ubangijin Qur'ani shi ke fassara abin shi. To shi yasa malamai suka ce ai ayan da ta fassara wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura ita ce aya ta 124 da 125 da 126 cikin suratu Taha. Wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima kashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Bijire mu Qur'ani, kin yin aiki da shi. To amma wannan ana ce mishi at-tafsir bil ma'thura ko bil ma'thurat. Wato tafsir bil ma'thurat shine a fassara Qur'ani da Qur'ani, ko kuma manzo ya fassara ayan da kanshi, ko kuma sahabi ya fassara ayan da kanshi, ko kuma tabi'i ya fassara ayan da kansa, ko kuma tabi'ut tabi'ina, ma'ana atba'ut tabi'ina su fassara ayan. To duk waɗannan tafsiran suke ake musu at-tafsir bil ma'thura. Ma'ana in ka duba Ibn Kasir duk irin wannan tafsirin. To amma kuma akwai tafsir na ta'wil. Mafi yawan tafsirin da ake yanzu na tawili ne. Kila abun bai faru ba zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaga ya zama aikin malamai su fasara. Tunda Qur'ani bai zama tsohon yayi. Ya dace da kowane zamani. Ko kuwa? To shine wasu malamai suka ce ai shi wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjuran. Bayan mun fassara shi mun gama tafsirin shi da Qur'ani yanzu. Suka ce ai gobe kiyama ne. Kaga manzon Allah, Allah ya mishi tausayi. Lokacin da annabi Nuhu ke cewa innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ya Allah, in ka bar su za su batar da bayanka. Ba za su ba da kyakkyawan gado ba sai mummunan gado. Ya Allah, ka ruguguza su. Amma manzo saboda laqad ja'akum rasul ne anfusukum azizun alaihi bima anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim wa in tawallaw bil mu'minina raufur rahim, mahallu shahid. Me yawan tausayi ne, me yawan jin kai ne ga mu'mini sallallahu alaihi wasallama. Bai ce a ruguguza su ba. Shi yasa zaka iya sa sunan ɗanka sunan shi Ra'uf, ko ka sa mishi Rahim, ko da ba Abdurrahim, ko da ba Abdurra'uf. Saboda me? Saboda Allah ya kira manzansa Ra'ufun, ya kuma kira shi Rahimu. Suka ce ai kafin wannan ayan cikin suratul Furqan, Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ya ce me? Hmm? Eh? Au, akwai alarama ne? Akwai alarama ne mai jan baki? Ya laitani takazu ma rasulu sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani wa kana shaytanu lil insani khazula. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min almujrimin. Ko wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min almujrimin. Shi yasa muka samu kowane annabi maki, ba annabin da bai da maki. To amma mu manzanmu da aka yi kiyayya da shi sai ya ɗauki abin da sauƙi, bai ce a ragogo mu ba. Yaushe abin nan zai faru? Gobe kiyama. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. Gobe kiyama azzalimi zai tona harshensa. Kaga wannan kukan da manzo zai kai gobe kiyama ne. Wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Gobe kiyama ne. To kowane annabi kuma yana da maki. To man anta ka ce kai ba za ka samu maki ba, kai wane ne? Annaba duk sun samu makiya. Wasu ma sai da aka sa su a itace, aka raba itacen biyu, ɓangaren su ya faɗi nan ya faɗi nan, suka mutu. Annabawa kenan. An ce Yahudawa sun kashe annaba sun fi 40. Ba fa manzanni ba, kun san manzanni daban annaba daban. Manzanni ba a iya kashe su, saboda ƴan saƙon Allah ne, sai sun gama aikin su su koma. To ka gani kenan. To saboda haka ina ganin a yanzu ma in muka ce mun yi mai hijira adalci, mun fassara ma'anan hijira, ba mu taƙaita ba. Mun san ma'anan Ƙur'ani, mun san ma'anan hijira. Dama topic ɗinmu shine hajrul Qur'an, yi ma Ƙur'ani hijira, ko kuma illan yi wa Ƙur'ani hijira. Sami'uhu wa fahamuhu tadabbaruhu. Wata waƙa ce na ɗan shirya. Wato ka san mukan akwai abin da ake ce mishi acronym, ko kuma ka yi abu cikin waƙa in kana son ka tuna. Yawwa. Sami'uhu tadabbaruhu wa fahamuhu sibyanun alimuhu ma'a tadawi wa talawhu aminuna ila al-khitami hadaran nisyana ta'ziman wa hukmi. Baiti ne guda biyu. Shi nake so a haddace kafin mu tashi. Wannan kuma baitin shine karatunmu gaba ɗaya na yau. Yau da zaka tashe ni daga bacci ka ce me hijirar Qur'an? Malamai sun raba hijirar Qur'an guda 12. Za mu duba mu gani muna ciki ko ba mu ciki wanda suka yi mai Qur'ani hijira. In kana cikin 12 nan ka gyara tun kafin dare maka. Mutum 12. Haka gaba ɗaya malamai suka jumla wanda duk yake cikin wannan ya yi ma Qur'ani hijira ka'inan mankana kowaye. 12. To da za ka tambaye ni ka ce min a titi ka ce min su waye guda 12 nan, ina tabbatar maka in na kawo maka shida kila in manta da shida, ko in na kawo maka takwas in manta da biyu. To amma da yake na sa su cikin waƙa, ko daga bacci ka tashe ni zan kawo maka su. Ko kuwa da na tuna wannan waƙan, to ban sani ba, na ce kafin mu fara bayani muna so a haddace ne, ko mu wuce kada mu ba kanmu aiki na kada aikin ya yawa ne. A rubuta? To kaga muka samu mai kaifin abun nan, sai mu samu shakhsiyatul yau, sai mu samu personality of the day. Duk wanda zai haddace wayannan ya kawo mana, to lalle kam shine personality of the day. Kuma lalle su Malam Bello a bashi kyauta, ko na kuɗi ko na kaya, dan ya cancanci a bashi kyauta. Ka san malamai makaranta, kullum abin da abun muke ce mishi reward and punishment. A firamare in yaro ya yi ƙoƙari zaka ji an ce clap for him, a tafa mishi. Wannan ma reward ne ai, ko kuwa? Har da ma irin tafawan da ake. Akwai wanda ya san irin tafawan da ake, conventional tafawa. A taka, me ake ce mishi? A taka ma mai? Akwai tsohon malami a nan wurin. A taka ma ake ce mishi ko a taka ma?
Ba irin tafin da ake ma gwamna ake ba, ba haka ake yi ba. Yauwa, yana da suna ai, ko a taka ma ake ce mishi? Akwai kuma punishment, za a ce ku mishi eho. Wasu ma wurin mishi eho ɗin har a fara dungurin shi. Kaga to nan faɗa ke. Punishment kenan. Ko da ba ko sisi. To amma mu Malam Bello ba irin wannan rawar ɗin muke so ba. Ba na a tafa mishi muke so ba. Muna so ne a baya something physical wanda zai tuna da wannan zaman da aka yi kuma zai amfane shi nan gaba. Shi yasa na ce ban ga liman ba ɗazun da na shigo. Don na san dai liman dai ba zai rasa Ƙur'anin da zai bashi ba. Ko kuwa? In ma an sa stamp ɗin masallaci a goge, a ƙara signing, a ƙara buga wani stamp ɗin. Ko kuwa? To ban san yadda za a yi rubutun nan ba. Ba na samun nan. Ai minti 5 an yi rubutun nan ba wani. Sai dai ka san maka ne fa, shi bai son a kwantar da shi. Ta haka ne. Za mu yi shi ɗan yawwa ɗan haka. To. Allah sa dai a iya gani daga nesa. Watalau. Wa hukmi. المهاجرون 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 عن القرآن، عن القرآن على عكس هؤلاء، هؤلاء. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ina jin sai a ɗaga kawai. Sai a yi haƙuri da rubutun, kasan ba yi shi a wada dai zai tsaya a nan. Ko kuma can da zai can sama in aka cire Ƙur'anan nan. Yawwa, yawwa. Muhammadu, ga wata ‘yar ɗigo can a sa mata ɗigo, wata fa'un can a sa mata ɗigo, fahamu, wannan fa'un a sa mata ɗigo.
A sa sosai ba. Yawwa. Sami'uhu wa fahamuhu tadabbaruhu sibyanun amiluhu ma'a tadawi. Ka gani? Wa talawhu aminuna ila al-khitami hadarun nisyana ta'ziman wa hukmi. Kenan ni abin da kawai nake buƙata haddace miki. Saboda duk wanda ya haddace wannan ya haddace karatun yau gaba ɗaya. Hakar mala zan iya miƙewa? Zan iya miƙewa? Na'am? Zan dai miƙe ne kawai. Za mu fara da na farko. In aka lura mun ce muhajiruna anil Qur'an ala aksi haula'i. Duk waɗanda suka yi Qur'ani hijira, kishiyan waɗanda aka kawo ne. Mun kawo mutane 12, to kishiyarsu. An san ma'anar kishiya ai. Mai gaskiya maƙaryaci. Shine mai gaskiya. Ba ni wani misali, ba ni wani misali. Mai imani kafiri. Ba ni wani misalin kishiya. Eh? Eh, fari, baki. Mawadaci. Ko matsayaci ake sako matalauci. To matalauci. Ha gani? Eh, haske duhu. Namiji mace. Ko? Na? Ai shi ne na ce mai imani kafiri ko? Ka gani? Saboda haka na? Ko me da ka sani Allah ya sa namiji da mace, ya sa kishiyarsa. To duk abin da muka jero a nan kishiyarsu shine wanda ya ma Qur'ani hijira, shine wanda ya share Qur'ani. Kaga nan farko mun fara sami'uhu, sun saurari Qur'ani. To da wa muke nufi a nan? Wanda ba su saurari Qur'ani ba. Ina karanta ne saboda wanda za su haddace su san abin da za su haddace. Waɗanda ba su saurari Qur'ani ba su muke magana a kai. Arabtu sharra la li sharri lakin lituwaqi. Man lam ya'rif al-khayra min ash-sharri yaqau fihi. Karatun da muka fara yi kenan. Saboda mu san sharrin. Yawwa, saboda haka ba za mu damu da wanda suka saurari Qur'ani ba. Waɗanda suka ƙi sauraron Qur'ani. Idan muka san waɗanda suka ƙi sauraron Qur'ani, to mun fahimci masu sauraron Qur'ani. Shine kishiyar kenan. Allah yana cewa wa a to ga wani alaran mana ci gaba ai muna so. Ayi mana. Akwai can wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Aljannu ma da suka ji Qur'ani suka ce mu jama'a su ku shiru. Ansitu, ayi shiru. Ka gani? Wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan aka karanta Qur'ani ko ana karanta Qur'ani, ku saurara ko Allah ya ji kanku. Ka gani? Kishiyar wanda wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun. Kafire ba? Cewa suke kar ku saurari Qur'anin nan, ku ta hayaniya kada a ji. Saboda ku yi rinjaye. Akwai wani ana ce mishi Imam Shafi kafin in manta, yana cewa walaula kana shi'iru bil ulama yuzra la kuntu al-yawma ash'ara min labibi. Da ba dan dai malamai na kyaman waƙa ba, malamai ba? Da ba dan suna kyaman waƙa ba, suna gudun waƙa ba, da yau ko Labidi zai shafa min lafiya. To waye Labidu? Labidi ibn Rabi ibn Malik. A Makka a zamanin jahiliya, kasan suna takama da waƙa, shi yasa aka kawo Qur'ani wanda ya zama gagarba dan duk wani mawaki.
Kowa in yi masterpiece ɗin sai a je a manna a ɗakin Ka'aba. To akwai masterpieces guda bakwai, cikinsu har da na wannan Labid ɗin. Kada a manta zamanin jahiliya muka ce. To shi Labid ɗin nan ya rasu hijira tana shekara 41. To, ina jin ko yana shekara wurin 80 ma ya musulunta. Saboda haka da ya musulunta sai ya duƙufa wurin karatun Qur'ani. Har Allah ya sa ya haddace suratul Baqara da suratu Ali Imran. Shikenan ranar Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Umar, bai jin Labidi, bai jin waƙe-waƙe. Sai ce, ah, ya kai Labid, kwana biyu mu ji ka ɗan mana wasu ‘yan baitoci ba. Ya ce, ina ni ina baiti, Allah ya bani Baqara da Ali Imran. Ai, tun da na haddace wannan surorin wala na dai sha'awan duk wata waƙa. Tun da na haddace Baqara da Ali Imran. Sayyidina Umar saboda jin daɗin wannan magana, sai a sa cikin payroll. Kawai aka sa cikin payroll, ana biyan shi albashi, saboda magana ta mishi daɗi. To kaga, kai ma idan dai Ƙur'ani ya ratsa ka, ba ruwanka da Rarara, ba ruwanka da Ala, ba ruwanka da Naziru, ba ruwanka da Galin Moni, ba ruwanka da Fati Nijar. Ka san su Shata, su Ɗan Maraya an daina yayin su yanzu. Yawwa. So da haka ko waƙa ma ka san akwai, an tambayi Imam Shafi'i, wanda yake akwai wani malamin mu a Zaria ya rasu yanzu. Ɗalibai suke tambaye shi, gafata malam, wai an ce kallon talabijin haramun ne. Sai ce, a'a, ba kallon talabijin ba ne haramun, kallon haramun ne haramun. Ba jin waƙa ba ne haramun, jin haramun ne haramun. To kaga akwai waƙan da ba ta haram ba ce. Yawwa. To saboda haka sai a bambance. To saboda haka amma duk wanda Qur'ani ya mishi abun nan, duk waɗannan mawaƙan ba zai, in dai ba na musulunci ba ne misali. In waƙan musulunci, to ni ma gashi na ƙirƙiro wata waƙa. Ba inda zaka samu wannan waƙan duk duniya, ta mahaukaci kenan. Tunda ba wani wuri na gani na rubuto ba. Yawwa, shi yasa nake so a haddace ta. Sami'uhu, sun saurari Qur'ani. Me muke nufi? Waɗanda ba su sauraron Qur'ani. Su ne suka yi mamai, suka yi ma Qur'ani hijira. Duk wanda bai sauraron Qur'ani ya ma Qur'ani hijira. Ko kuwa? Ko da kaset ne, ko ma a menene, ka sa ka ji, alheri ne gare ka. Kaga wannan, shi yasa muka fara maganan kunne, Allah ya baka kunne, ya baka kunne saboda ka yi amfani da shi. Ko kuwa, ka ji wa'azi, ka bauta ma Allah, ka shiga aljanna, shikenan. Dama rayuwan ai guda shida ne, tarihin rayuwa guda shida ne. Ko? Mina turab, ala turab, ila turab, mina turab, ala turab, ila turab, ko? Sai ce, thummal jaza'u, ko? Thummal hisab, ko? Fal jaza'u aw iqab, aw dai kamar wanda dai baiti ne haka ya kawo. Rayuwa guda shida ne, tarihin rayuwa gaba ɗaya shida ne. Daga ƙasa muke, muka zo kan ƙasa, kuma cikin ƙasa za mu koma. Shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan muka koma, sai a tayar da mutane a yi hisabi. Fa jaza'un, mai sakamako na alheri za a mishi, fa iqabun, mai kuma na mummuna za a yi mishi. Shikenan tarihin rayuwa. To saboda haka, Allahumma ja'alna mimman yasma'ul Qur'ana fayarqa, wa la taj'alna mimman yasma'uhu fayadilla wa yashqa. Mun gama da wannan kenan. Sai na biyu, wa fahamuhu. Fahimtan Qur'ani, in ka ga zama ka ce mishi tafsirin Qur'ani. Wato, yu'til hikmata man yasha, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah na ba wanda ya ga dama hikima, shine ilimi. Wanda Allah ya bashi hikima, haƙiƙa ya bashi alheri da yawa. Wanda bai bashi ba, shine ke cewa yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira, ko? Qur'anin nan yana batar da wasu, yana shiryar da wasu. Kaga maganan kafirai ne. Amma kai Qur'ani shiriya ne gare ka. Me ake nufi da fahimtan Qur'ani? Ko baka ji Larabci ba, Qur'ani yanzu har na Inyamuranci akwai, akwai na Fullanci, akwai na Yarbanci, balle na Hausa.
Saboda haka ba hujja ba ne, ga turanci nan. To amma abin da aka fi so ka koyi larabcin, ka san shi daga asalinsa, source. Ka san nasikh wal mansukh, ga ayin da ta goge wannan. Ka san at-taqdim wa at-ta'khir, ga abin da aka mai da gaba baya. Ka san al-mutashabih, ka gani, da muhkamat. Ka san wayanda suka yi kama da juna da kuma wanda kawai hukunci ne ɗau ka yi ko ka bari, al-muhkamat. Shi ne wannan. Saboda haka fahimtan Qur'ani, me muke nufi a nan? Rashin fahimtan Qur'ani kaurace ma Qur'ani. Ba ka da hujja da zaka ce baka fahimci Qur'ani ba. Muna da all avenues. To saboda haka Allahumma atina ma man utitahu faqad utiya khairan kathira. Ya Allah, ka ba mu abin da wanda duk wanda ka bashi, ka bashi alheri da yawa. Shine fahimtan Qur'ani. Sai na uku, tadabbaruhu, sun yi kuma tadabbarun Qur'ani. Allah na ce kitabun anzalnahu ilayka liyudabbaru ayatihi waliyadhakkara ulul albab. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Ko kuwa shin ba za su yi tadabburi ba game da Qur'ani? Me ma'anar tadabburin ɗin nan? Shine ka yi tunani. Kai kaɗai ka yi tunani. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazanuha qabla an tuzanu. Ku yi makawunan ku hisabi tun kafin a yi muku hisabi. Ku auna ayyukan ku tun kafin a auna muku. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ashe kai kaɗai ka zauna ka yi tunani, ina aiki da wannan abin ko bayan da shi, shi ake nufin tadabburi. Kai kaɗai, ba ce ki cikin jama'a ba. Wani ma har ya kuka. Shi yasa manzo sallallahu suke cewa mutum bakwai Allah zai musu inuwa gobe kiyama, ranan da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Ba sai mun jere su ba, amma mahallin shahid, wanda ya tuna Allah ya zubar da hawaye shi kaɗai. Kai kaɗai ka tuna Allah, ko karatun Qur'ani kake ko me, ka zubar da hawaye. Ina wannan bana wannan, ina wannan bana wannan, anya muna cikin yan aljannan nan kuwa? Ka zubar da hawaye. Ba ce kai cikin jama'a ba fa. Dan na tuna akwai wani masallaci da muke itikafi a Kaduna. Idan aka zo Ramadan, ƙarshen Ramadan, ka san lokacin da ake a tahajjud, ake buga addu'o'i. Sai ka ji yara suna cewa to yau ranan kuka, yau ranan kuka. To ashe ka kukan kakaro shi ake. Ba wannan kukan ake so ba. Allah bai son wannan kukan. Balle haka ce hadda wato kaga har akwai wani plan na kai kukan. Wannan kukan zuwa kawai yake haka. Kawai ka tuna kasawanka, ka takaita, kawai ka zub da hawaye, kuma kai kadai. Dan me? Dan ya kasance babu riya, ba kana yi ba ne dan a ce maka mai imani. Yawwa. Allah ba ruwan shi da wannan. Allahu khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithla sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya halicci sama bakwai da ƙasa, yana sauko da al'amura tsakaninsu saboda ku san cewa Allah mai iko ne, kuma Allah ahata bi kulli shay'in ilma. Ilimin Allah ya kewaye komi. To me ne ka sai ka nuna mutane kana kuka? Allah bai bukatan kukanka. Ya in ma kai ya sani ai. Saboda haka hada bi kulli shay'in ilma. Wannan shine. Saboda haka tadabbaru, wannan shi ake yin shi wato tadabbur. Saboda haka Allahumma sharah sudurana bil Qur'an. Da Allah ka yaye zukatanmu, ka sa mu samu mu zama masu tadabburi, ba mu karanta Qur'ani kamar mun ji waƙan shata ba. Ya gani? Mu yi tunani kan abin da aka karanta, shine tadabburi. Mu yi kanmu hisabi tun kafin a yi mana hisabi. Sai na huɗu, sibiyanu, yara ƙanana, dole ne ka koya ma yara ƙanana Qur'ani. In ba ka ba za ku yi shari'a da ɗanka gobe kiyama. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wama yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Ayoyi ne bayyanannu muka sa a cikin zukatan waɗanda muka ba ilimi. A gani? Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ilah. Ku kiyaye kawunanku da iyalanku daga wuta. Ko kuwa? Wato, malamai na cewa man addaba waladahu saghiran sarra bihi kabira.
Duk wanda zai tarbiyyantar da yaron shi yana ɗan ƙarami, to in yaron ya girma zai faranta mai shi. Haka karatun Qur'ani, duk wanda ya karantar da yaron shi yana ɗan ƙarami, to in ya girma zai faranta mai shi. Ko kuwa musamman ma malamai sun ce wato wa haythul fata yarta'u fi zulumatihi yalqahu sanan, wato wani baiti ne wani wa ya ayyuhal fata mujallal bi kulli alam mujallal hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu min anwari wa hula da sauransu. Ma'ana Shaɗibiya ne kawo. Wato ya kai mai karatu, mai riko da karatu, mai riko da Qur'ani, yake cewa lokacin da samari yake kai komo a cikin ƙarƙashin inuwan Qur'ani, wani haske zai haɗu da shi. Kuma gobe kiyama za a mashi kambu, crown za a sami shi da hula irin na haske, haske irin na kiyama. Za a samu wane? Za a samu babansa. Babansa ne tarbiyyantar da shi. To shine ma yake cewa fa ma zannukum bin najli hina jazaihi. In dai babansa za a masa wannan asin da asin din a mishi kwalliya gobe kiyama, saboda ya tarbiyyantar da yaron shi, ya karanci Qur'ani ko ya haddace Qur'ani, to me ke tsammanin ku game da shi yaron? Ka gani? To ashe kaga amana ce Allah ya ba mu ko? Amana ce Allah ya ba mu. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah wa rasulahu wa takunu amanatukum in kuntum ta'lamun. Wa alamu anna ma amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku ha'inci amanan da Allah ya baku da manzonsa har dai zuwa ƙarshe. Allah yake cewa ku sani cewa dukiyoyinku da ƴaƴanku fitina ne, wa anna Allah indahu ajrun azim. To kaga jarabawa ne kenan. Shi yasa aka ce duk wanda ɗan shi ya kama hanyar haddan Qur'ani, sai kuma yaron aka yi rashin sa'a bai haddace Qur'ani ba har ya mutu, ya mutu kafin ya balaga. To irin wayannan yaran wakkalallahu lahum Ibrahim li yukmila lahum hifdhal Qur'an. Allah zai hada su da Annabi Ibrahim, zaman su kenan na barzahu tsakanin duniya da lahira. Shi Annabi Ibrahim shine zai cika musu haddan Qur'ani. Duk yaron da ya mutu bai balaga ba. To kai uba kawai ka sa shi hanya. Kawai ka je Islamiya, dan naira 200 a bashi ya je Islamiya. Me aka koya muku? Kaza kaza kaza, shikenan. Saboda haka Allahumma amnu fi amwal auladina ma yuslihuhum fid dunya wal akhirah. Ya Allah ka cusa a cikin ƴaƴan mu abin da zai kyautata musu duniyarsu da lahira. Kuma abi baya da addu'a ko rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Addu'a kenan. Sai na nawa? Amiluna, masu aiki da Qur'ani. Ma'ana duk wanda bai aiki da Qur'ani ya yi ma Qur'ani hijira. Amiluna. Amiluna. Subyanin amiluhu ma'a tadawi. Eh to, amiluhu ma'a tadawi. To, amiluhu. To, Allah yana cewa masalul ladina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Wayanda suke ɗaukan attaura ba sa aiki da shi, kaman jaki ne da kayan littattafai. Jaki ina ma ya iya karatu balle har ya san abin da zai yi. To da haka duk wanda zai samu ilimi bai aiki da shi, ai dama ana cewa mal ilmu illa amalu bihi. Ba komai ba ne ilimi sai ka yi aiki da shi. Ko kuwa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa cikin wani hadisi, to wannan kenan. Akwai wani hadisi na wani sahabi, ana sai mishi Abu Shuraih Al-Khuzai, yake cewa wato qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alastum tashhaduna alla ilaha illallah? Suka ce eh muna shaidawa. Alastum tashhaduna anni rasulullah? Ba kwa shaidawa cewa ni manzo Allah? Suka ce muna shaidawa. Ce wallahi inna hadha alquran, abshiru, inna hadha alquran sabab. Ina muku bushara wannan Qur'ani yana da sababi, ma'ana tarfuhu bi yadillahi wa tarfuhu bi aydikum. Bangaren Qur'ani nan Allah ne ke riko da shi, ɓangaren shi kuma ku kuke riko da shi. Saboda haka fatamassuku bihi walan tudillu ba'di abada.
Ku yi riko da wannan Qur'ani, ba za ku ɓace ba bayana har abada. Riko da Qur'ani shine aiki da Qur'ani. Ko kuwa? Saboda haka sai mu auna mu gani. Muna aiki da Qur'anin nan ko ba ma yi? In ba ma yi, mu sake salo, mu fara dan mu fita. At-tadawi bi Qur'an, neman magani da Qur'ani. Allah yana cewa ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya ku jama'a, wa'azi ya zo muku da waraka a cikin Qur'ani. Ko kuwa Allah ya ce fi shifa'un lin nas, a cikin Qur'ani akwai waraka da cututtukan zuciya da na zahiri, duk Allah ya nuna mana. Ko kuwa Allah ya nuna mana cewa a ƙudan zuma akwai magani, a zuman kanta akwai magani, a salwa, ekuli me ake ce masa, me sunan salwa ne da Hausa? ‘Yar me ake ce mata? Elwa ne, zan fara za kamata ku sani ba. Salwa wannan karaman ɗan wanda yake tashi, tsuntsun nan da yake tashi, ‘yar me ake ce mata? Elwa ne? Kulema. To ita akwai magani. A cikin Qur'ani an nuna mana akwai magani a madara. A cikin Qur'ani an nuna mana akwai magani a ruwa. A cikin Qur'ani an nuna mana akwai magani a itace. A cikin Qur'ani an nuna mana akwai magani a yaqatin, kankana kenan. A cikin Qur'ani an nuna mana akwai magani a tin, ɓaure kenan. An nuna mana akwai magani a zaitun, zaitun kenan, kowa san man zaitun. Masu Islamic chemist duk sun san amfanin shi. Saboda haka ga abubuwa nan da yawa wanda an nuna. Saboda haka ashe a tadawi Qur'ani, kin yin neman magani da Qur'ani, kaurace mu Qur'ani. Ba wai sai magani na zahiri ba, har na zuci. Ko kuwa Qur'ani na maganin zuci. Walau ja'alnahu Qur'anan ajamiyyan laqalu la fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi. Qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifaa. Qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifaa. Shiriya ne da kuma waraka. Saboda haka duk yadda aka yi kana buƙatan waraka daga Qur'ani. Ko da baka diabetes, baka hawan jini, baka ciwon koda, baka ciwon da su baka, kana buƙatan waraka. Ko kuwa ka san mu ɗan adam tudu ne. Sai ya taka laifin shi, mutum sai ya taka laifin shi ya hangi na wani. Duk wani mutum da ka sani yana da wani mummunan hali tare da shi, ko ya ki ko ya so, kana da wani mummunan hali tare da kai. Manzo ya ce, wato, aljanna na lale ga wanda ya bar zargin mutane saboda ya maganin mummunan halin shi. To saboda haka kai ya kamata ka je ka yi tunani, mun karanta a can baya tadabburi. Wani mummunan hali ne kake da shi ka yi magani, ka karanta Qur'ani ka ga yadda ake yi. In kana neman ƙari ka dubi hadisi ko maganganun malamai. Insha Allah za a samu, in dai ka karanta ko kuma ka karanta da kyakkyawan niyya, za ka samu waraka kan wannan mummunan hali naka. Saboda haka ba ka zama laifi tudu ba, kullum kana ganin kowa ba shine kan hanya ba, kai ne kaɗai ka hanya. To kuma kai ne shaiɗanin. Ko kuwa? Kullu ibn adama khata'un wa khairul atba'ina at-tawwabun. Hadisu mun sallallahu alaihi wasallam. Duk wani dan adam mai kuskure ne. Waye yafi cikin masu kuskure? Shine wanda in ya sabi Allah zai ce Allah na tuba. Allah tun da ya halicce ka ya san zaka saba mishi. Abinda kawai yake buƙata gare ka ce na tuba na daina. To zai karɓi tubanka kuma ya baka ladan tuban. Allah kenan. Ma'a tadawi wa talawhu, kuma sun karanta shi, utul ma uhiya ilayka min alquran, utul ma uhiya ilayka min alkitabi aqimis salat ko warattilil qur'ana tartila. Ba haka Allah ya ce ba? Ku karanta Qur'ani karantawa. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Masu karatun littafin Allah kuma suke tsaye da sallah. Ka gani? Innal ladzina yatluna aqamus salata yarjuna tijaratan lan tabur, suna buƙatan, ma'ana suna da wani lada wanda ba zai kare ba saboda karatun Qur'ani. Wa idza tuliyat alaihim al-ayatu zadatuhum hadda zuwa ƙarshe. Yas'aluka an kulli hadda zuwa ga ayoyin nan da yawa wanda suke nuna falala na karatun Qur'ani.
Fa ya ayyuhal qari'ul bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjala. Ya kai makaranci wanda muke ke riko da Qur'ani, kullun kana karanta Qur'ani, to kullun kana samun ɗaukaka ne kuma kana ganin ɗaukakan Qur'ani. Ko kuwa? Mun sallah suna cewa alqalbu alladhi laysa fihi shay'un min alqur'ani kal baytil kharab aw kama qala. Zuciyan da babu komai a cikinta na Qur'ani kamar rusasshen gini. In ma ka je ka zauna a ciki sai a ce sabon hauka ne. Saboda ka lalle zuciya dole ta samu wani abu na Qur'ani, kuma ta zama Qur'ani ya zama wato Allah ya ambaci wannan cikin azzakirin Allah kafira. Ba wani zikiri da kai karatun Qur'ani. Ba wani zikiri da aka ce in ka ce a kana da lada 10, la kana da lada 10, ma kana da lada 10, sai Qur'ani. Ka gani? Ina muke? Aminuhu, sun yi imani da su. Ittabi ma unzila ilayka min rabbika, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Allah ya ce wa manzo ya bi abin da aka aiko masa, ya kuma ce ma jama'a gaba ɗaya ittabi'u ma unzila ilaykum, ku bi abin da aka aiko muku. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wani hadisin Abu Huraira yake cewa wallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum ayahudiyyun aw nasraniyyun kafaru bima ursila ilayya la haqqun an yakuna min ashabin nar aw kama qala. Da ɗayanku ko ba Yahudi ne ko Nasara ko Musulmi zai kafirce da abin da aka saukar mun, wallahi wannan zai tabbata a wuta. Ka gani? Shine rashin imani da Qur'ani. Saboda haka sai ka duba, ka yi imani ko baka yi ba. In baka yi imanin ba sai a gyara. Ka gani? Allahumma jaddid al-imana fi qulubina. Sai ilal khitam, kuma akan so ka soke Qur'ani. Eh, duk kwana 40 mutum ya soke Qur'ani. Hifzan aw nazariyan, ko dai da ka ko kuma akwai Qur'anin ka a daki. Kwana 40. Akwai wani sahabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi bin Amr. Aka zo aka ba da labari aka ce wannan bawan Allah fa yanzu ya ɗauki azumi baya shan ruwa. Azumi yana azumi 355 days na musulunci kenan. In kuma na Gregorian ne 365 days. Aka ce kuma shi yanzu ma kullum sai ya soke Qur'ani. A'a. Aka ce haka yake, manzo ya ce a kira mun shi. Ya ce kai bawan Allah, wannan sokan Qur'ani da kake kullum ai bai kamata ba. Ce sallallahu alaihi wasallam ni ban koka ba, zan iya ne nake. Ya ce baka shawara? Ya ce eh. Ya ce cikin kwana 40 ka soke so ɗaya. Ya ce na fi ƙarfin wannan sallallahu alaihi wasallam. Ya ce cikin kwana 30 ka soke so ɗaya. Ya ce na fi ƙarfin wannan. Kwana 20 ka soke so ɗaya. Ya ce na wuce nan sallallahu alaihi wasallam. Kwana 10 ka soke so ɗaya. Ya ce na wuce nan. Kwana 3 ka soke so ɗaya. Na wuce nan sallallahu alaihi wasallam. To manzo ya ce mishi duk wanda ya soke Qur'ani kasa da kwana 3 bai fahimce shi ba. Saboda haka ba a yadda ka soke Qur'ani kasa da kwana 3 ba. Amma mahallin shahid, kada wata gaba ɗaya ya wuce mutum bai soke Qur'ani ba. Ko kuwa yana daga cikin abin da malaman hadda suke ce mishi miqdarun kabir. Akwai abin da yake ƙarfafa hadda, yake sa hadda ta yi ƙarfi. Akwai sanawatu zahabiyya. Yara suna shekara 15 zuwa 25. Babu shekaran da ya kai wannan daɗi a rayuwar mutum. 15 to 25 years. Shine golden ages kenan. Sanawatu zahabiyya. Ba shine mai risala ke cewa ba, wato shi haddan yaro kaman rubutu ne a bayan dutse, ma'ana ka yi engraving akan dutse. Haddan ko babba kamar rubutu ne a ruwa. To kaga abin da ake nufi catch them young, ka gani, a kama su ƙanana sai ga hadda ta zauna, ka gani. Sannan kuma to ka gani kenan. Saboda haka malam ya ce mun saura, ha? Na kasa 8:30 ne malam. To ai 30 ta yi ko? Na ga saura minti 3 ne na ara ko? To bari mu yi ɗan abun nan. Ina muke, ina muke, ina aminuna ilal khitam. Hazarun nisyana, sun guji mantuwa. Dan mantuwa duk da yake annisyanu sifatu insan, mantuwa siffa ne na mutum. Ko kaki ko kaso sai kai mantuwa.
Dan siffanka ne, kamar yadda ko ka ko ka sai ka yi bacci, in ba ka ba not normal, ko kuwa? To amma mantuwa saboda sakaci shine yi ma Qur'ani hijira. Ka manta da Qur'ani, baka karanta shi har ka ce ka haddace aya kaza ka rasa. Malamai suna cewa ya nisa annabi man ya'tu min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu difain. Ya ku matan annabi, duk wanda ya so da alfasha za mu lillinka mata. Matan annabi fa, duk matan annabin da ta saba ma Allah, Allah zai linka mata zunubi. Me yasa aka ce haka? Saboda alaƙansu da manzon Allah. To kai kuma mahaddacin Qur'ani wanda kana cikin ahlul lahi, ka haddace ta zube, kai ma azabanka Allah zai lillinka. Eh, amma ba na mahaddata Qur'ani ba, har da wanda ya haddace kula uzu. Saboda haka bai halarta mutum ya sakaci. Ta sakaci ba mantuwa ba wanda aka sani na ɗabi'a na mutum, wannan ba wani abu ba ne, kowa na mantuwa. Amma saboda sakaci ka manta ayan Qur'ani, gaskiya akwai matsala. Saboda haka gaskiya mu daina wannan sakacin ma in muna yi. Sannan ta'azima, girmama shi Qur'ani din, wajibi ne a girmama Qur'ani. Ko? Allah na cewa la yamassuhu illa al-mutahharun, la yamassu hadha al-Qur'ani illa tahirun, kama qala Ibn Umar. Babu wanda zai taba wannan Qur'ani sai mai tsarki. Saboda haka aka hana ma ka ɗauki Qur'ani ka kai shi ƙasashen kafirai inda ake yaƙi da su, kar su wulaƙanta Qur'ani. Ko kuwa aka hana kar ka jefa Qur'ani cikin najasa, wulaƙanta Qur'ani. Malamai sun ce idan dai Allah ya ce ka girmama malami ko shugaba, ka san in shugaba ya zo, shari'a ta ce ka miƙe mishi. Idan malami ya zo, shari'a ta ce ka miƙe mishi. To idan har shari'a ta yarda da wannan, to babu abun da ya cancanci ka miƙe masa fiye da a baka kyautan Qur'ani, ka karɓa hannu biyu. Allah ya ji kan Umar Sanda na Zaria ko kuma limamin makarantar sojoji na Kaduna, ya rasu tuntuni. Wani aboki na taɓa kai mishi kyautar littafi, da ya kai mishi, ya duba littafin, ya duba littafi, ya rungume littafin, ya yi kiss ɗin littafin, ya yi ta murna, ya ta murna. Shi abokin na sai ce wallahi sai fi shi, ya fi shi ma farin ciki, shi da ya ba da littafi. Girma littafi kenan, ba fa Qur'ani ba ne. To fa ma zan nuka bil Qur'an, da Qur'ani ne fa. To da Qur'ani ko kana da guda 1000 ne aka baka ɗaya ka girmama shi. Yana da cikin girmama Qur'ani. Malamai sun yi ƙididdiga shekarun baya, wani shekara 20 da suka wuce, suka ce duk duniya an yi ƙididdiga ba wanda ya kai mutanen Pakistan girmama Qur'ani. Ka haɗa da mutanen Najeriya, wasu ma najasa suke katsewa da Qur'ani, wasu ma su je bayan gida su raba Qur'anin biyu, kafa ɗaya kan ɗaya, kafa kan ɗaya. Nan a Iran ba an nuna wata mata ba wanda dan an ce ta sa hijabi ta rinka yayyanka Qur'ani, ba ita ce ta mutu ɗin nan ba aka yi ta zanga-zanga a duniya? Sai yayyanka Qur'ani a gaban kowa, aka ɗauke ta hoto. Duk wulaƙanta Qur'ani. Saboda haka wulakancin ga Qur'ani ba zai sa Qur'ani ya wulaƙanta ba. Saboda haka wajibi ne mu kasance masu girman Qur'ani a duk inda muke. Rashin girman Qur'ani yi ma Qur'ani hijira ne. Sannan wa hukumi, hukunci da Qur'ani. Wa anihkum bainahum bima anzalallahu ilayka. Kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya aiko. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun ko? Wala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu. Dan kar ka ce to ai su Tinubu yake? Eh, Tinubu ba an ce ba constitution ne aka yi da shi ba Qur'ani ba. Ka gani? A kai ma territory ɗinka kai hukunci da Qur'ani. Saboda haka baka shiga cikin wanda aka ce fa ulaika humul kafirun ba, da an ce ne wa mallam hukima alaihi, wanda duk ba a yi mishi hukunci da Qur'ani ba kafiri ne, to ka shiga ciki. Amma kai ne aka ce baka hukuncin da Qur'ani ba, kana da zaman kai. Saboda haka wajibi ne ashe ya kasance ana hukunci da Qur'ani saboda Qur'anin ya zama hujjatun lana wala alaina. Ko Allahumma akrimna bi karamatil Qur'an. Ka gani? Allahumma ja'alna mimman yahkumu bil Qur'an. Insha Allah naktafi bi hadha al-qadar, ma qalla wa hada khairu mimma kasura wa alha. Sai dai kafin mu zauna muna so mu gane personality of the day ɗinmu, mu gane shakhsul yawmiya. Akwai wanda ya haddace wayannan? Akwai wani? Akwai wanda ya haddace baitocin nan guda biyu kawai? To, ni na guda ɗaya ne, na kuma ya san musamman yaran nan masu caji. Ai ya kamata a ce, ka gani, wallahi ya kamata a ce nan da na haddace.
Akwai wani malami na ya rasu yanzu, yake cewa shi dai yana tsoron kanshi. Duk baiti in ka kawo mishi baiti ya kalle ta minti 5, duk tsawonta zai haddace ta. Wani malamin larabci ne, professor ma ya zama professor. To amma ayan Qur'ani aya ɗaya sai su ta kokawa. A zuciya na tunda ba zan iya gaya mishi wancan malam a ji tsoron Allah ne. Ka gani? To mutum ɗaya kawai? To, mun so a samu ɗan competition ne fa. To.
Haddan zai kalla ya karanta ne.
Ah, ai ya shi san abin da ake nufi da hadda. Malam, me sunanka? Abdullahi. Malam Abdullahi, taqaddam. Taqaddam. Zo nan. Sai ka fuskanci jama'a. Sai ka rero mana baitocin.
Sami'uhu wa fahamuhu.
Ai ba tsayawa za ka yi ba. Sami'uhu wa fahamuhu tadabbaruhu, ba tsayawa.
Sami'uhu wa fahamuhu tadabbaruhu tibyanu ma'a tadawi. Ya tsallake. Sami'uhu wa fahamuhu tadabbaruhu tibyanu.
Ai yi ƙoƙari. Amma ai kuma mun yi awa ɗaya muna lecture nan, me yasa duk baka ƙoƙarin ka haddace su ba? Ba wani wanda zai cece shi? Ba wanda zai cece shi? Ina tabbatar maka da cewa da dan wani boko ne dan rubuta layi huɗu da an haddace shi. Haka za mu tashi ba shakhsiyatul yawm, ba personality of the day? Har ina cewa su liman su ajiye mana kyauta? Ha?
Sami'uhu wa fahamuhu tadabbaruhu amiluhu.
Sibiyanun
amiluhu Tadawi.
ma'a tadawi. Wa talawhu.
Wa talawhu. Wa talawhu.
Kaji, in na fara kuma sai shi ya ci gaba. Wa talawhu aminuna ila al-kitami.
Ila al-ni'ami.
A, ni'ami kuma? Ila al-kitami.
Ila al-kitami.
Aha.
Ta'zima.
Hazarun nisyana ta'ziman wa hukmi. Kaga ko dan bibiyan nan da muke, ya kamata a ce akwai wani wanda ya haddace wannan. Ni ina jin da ba son fitowa ne, ga wani shi yana so ya daga. Kai, ko ba daga hannu kake ba? Wato kaji. Hawil, hawil, ka gwada ka gani. To mu tafi haka? To kaga, shi yasa aka ce ma kutiba qarra. Duk abin da aka rubuta shi ya tabbata. Saboda haka kuma ba ku haddace yanzu, ko na ci bayan na tafi, ga yana a rubuce. Sai a zo a haddace. Na'am. Wasali. Ni ba kullum shi yasa nake neman liman. Yawa, malam ya ce za a sa.
Za a sa. Za a sa.
Za a sa insha Allah. Amma gaskiya sai a yi ƙoƙari a haddace. To wannan, hadha huwa alquran. Wato man qala bihi sadaqa, wa man amila bihi ujira, wa man hakama bihi adala, wa man da'a ilaihi hudiya ila siratin mustaqim. Wannan shine Qur'ani. Duk wanda ya aiki da shi, ya samu ladan aiki. Duk wanda ya hukunci da shi, ya yi adalci. Wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ina ji ai minti 8 kawai na ƙara.